الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. Ci gaba da darasinmu ƙarƙashin masailu mansusun alaiha wa masailu ghairu mansusin alaiha. Masailu mansusun alaiha sun rabu kashi huɗu. Guda ɗaya baya karɓan ijtihadi, baya karɓan nazari. Wannan wanda baya karɓan ijtihadi, baya karɓan nazari, shine abun da malaman usulu suka bayi sunan almasailu alqat'iyyatul mutlaqa, ko masailu, fassarar su kenan, masailu qat'iyyatu thubut, qat'iyyatu dilala. Wato mas'aloli ne wanda dalilin hukuncinsu mutlaqi ne, baya da shakka, ba kokonto ta ɓangaren su guda biyu duka, ta inda ya zo da kuma ta inda ma'anin da yake ba da shi, duka yankakke ne, baya karɓan ta'awili, baya karɓan kokonto, ba shakka. Wannan daga Allah ne madaukakin sarki ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ta hanyar hadisi mutawatiri. Sannan kuma ma'anansa muhkami ne, kasancewansa qat'iyyun kuma da mun ce yana ɗauke da ma'ana guda biyu. Kasancewan shi a shari'u din da kansa shi yayi bayaninsa. Idan alqur'ani ne, to alqur'ani da kansa akwai inda yake fassara kansa da kansa, tafsirul qur'ani bil qur'an. Ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne, shi annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yayi bayanin abunsa. Kenan ya zama qat'iyyu dilalati, ma'anan da yake yin nuni gare shi din guda ɗaya ne, baya karɓan ta'awili, baya karɓan fassara. Sannan kuma qat'iyyu thubut, hanyar da ya zo gare shi din tabbatacce ne, babu shakka a gare shi. Shi kansa din mun ce qat'iyyu thubut ya kasu kashi biyu. Qat'iyyu thubut wanda ayoyin alqur'ani mai girma dukansu qat'iyyu thubut ne, dukkan ayoyin Allah na alqur'ani tabbatattu ne, babu shakka tare da su, dukansu mutawatirai ne. Hadisi kam shi kansa ya kasu kashi biyu. Akwai ɓarayin da ake bashi taken qat'iyyu thubut, akwai ɓarayin da ake bashi taken zanniyu thubut. Qat'iyyu thubut shine ɗan kaɗan, wanda shi kuma an bashi ma rawahu jam'un yas'ubu ko yastahilu tawatu'uhum ala al-kadhibi an jam'in mithlihim an mithlihim an mithlihim, har zuwa ƙarshen sa, har zuwa inda ya fito daga gunsa ɗin. Wannan shine mutawatiri, hadis mutawatir. To banda wannan kuma zanni ne duka. Zanni kuma dukkan hadis ahad wanda suka rawaito shi din ba lalle ne su zama ɗaiɗaiku ba, wato mutum ɗaya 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 kawai shi ya rawaito shi ba, a'a, wato wayanda suka rawaito shi din ba su kai adadin wayanda suna masu yawan da zai yi wuya su taru akan ƙarya. Don haka hadisin nan wanda ahad ne suka rawaito shi, wato ɗaiɗaikun mutane suka rawaito shi, ana ba shi taken ahad, sannan ana ba shi taken zanniyun subut. To ɓarayi na farko baya shigowa cikin ƙarshen bincikenmu, sannan baya shigowa ƙarƙashin ijtihadi. Me yasa? Ai yanzu wato kasancewarsa ya zama nassi muhkami. Malaman usulu kuma duk binciken da suke yi sun ce ai lajtihada ma'an nassi, babu ijtihadi tare da nassi. Kasancewar wannan nassin tabbatacce ne, yankakke ne daga gun Allah madaukakin sarki, ma'anarsa kuma guda ɗaya ne, baya karɓan tawili, shikenan an cire shi ƙarƙashin bincike. Guda ukun su ne wanda muka fara da su akan ɗaya mataki na farko kenan, wanda zai zo bayan wato wanda zanniyu thubut, zanniyu dilalati, wanda suna bashi taken azzanniyu, zanniyul mutlaq, masailu zanniyatul mutlaqa, koko wato qat'iyyu thubuti, a zanniyu thubuti, qat'iyyu dilala, wato inda ya fito ɗin nan shine ya zama zanni, wato ba tabbas, bayan kake ba ne za a iya danganta shi gun annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ma'anan da yake badawa guda ɗaya ne, shine qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala, wato ma'anan shi guda ɗaya ne.
Yawwa, kuma mun ba da ma'anan abin da ake kira qat'iyyu thubut, kasancewarsa wato muhkami ne, baya karɓar ma'anoni da yawa, ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi bayaninsa. Na uku, wanda shine na ƙarshe cika maki, wanda yanzu za mu yi bayaninsa, shine nassin da koko matsalolin da dalilansu sun samu daga nassoshi qat'iyyu thubut koko qat'iyyatu thubut dhanniyatu dilala. Dukkan dalilin da aka same shi qat'iyyu thubut, wato ta inda ya fito ɗin nan yankakke ne, babu shakka, amma inda ma'anar da yake badawa kuma wato ba guda ɗaya ba ne ba, yana iya ba da ma'anoni daban-daban, kuma yana karɓan tafsiri, yana karɓan ta'awili. Don haka ya zama qat'iyyu thubut, amma fa zanniyu dilalati. To qat'iyyu thubut dama mun ce guda biyu ne, ya kasu gida biyu. Qat'iyyu thubut ana iya samun shi cikin Alqur'ani, wanda shi gaba ɗayansa qat'iyyun ne, wato mutawatiri ne Alqur'ani gaba ɗaya. Dukkan abu da dukkan ayoyin Alqur'ani yankakku ne, kasancewarsu daga gun Allah maɗaukakin sarki ne, Annabi Jibril ya zo da su gun Annabi sallallahu alaihi wasallam an rabbil alamin. Don haka abu ne baya karɓan kokonto. Idan mutum ya ce aya guda ba Alƙur'ani ba ne, ba daga Alƙur'ani ba ne ba, ko ba aiko ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to kayi inkarin abin da ake kiran shi ma'lumun min addini bid darurati, mutum ya kafirce ma. Don haka Alƙur'ani gaba ɗayansa qat'iyyu thubut ne. Ɓarayi na biyu shine wato hadis mutawatir, hadisi amma wanda jama'a ce mai yawa ta rawaito shi. Wannan jama'ar zai yi wuya su taru dukansu akan ƙarya. Su wa'annan jama'an ma su karɓe shi daga mutane masu yawa, wa'ancan ma su karɓa daga mutane masu kaman su ko kuma wanda suka fi su yawa, har su kai ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi ma cikin jama'a masu yawa. Wa'annan jama'an zai yi wuya su taru akan ƙarya. To wannan shine hadisi mutawatir. Kenan idan mun ce qat'iyyu thubut, to muna nufin Alqur'ani, nassoshin Alqur'ani ne da kuma nassoshin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo mana ta hanyar mutawatiri. To wannan shine abu da ake kiran shi qat'iyyu thubut. To zanniyu dilala kuma shi ma daman yana ɗauke da abubuwa guda biyu ko nassoshi guda biyu, nassin Alqur'ani da nassin sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Domin ai ba dukan ayoyin Alqur'ani ne muhkamai ba. Alqur'ani Allah madaukakin sarki da kansa ya mana bayani: huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Kenan akwai muhkamat, akwai kuma mutashabihat. To wa'annan muhkamat su ne wa'anda suka fita ƙarara, suna ba da ma'ana guda ɗaya, baya karɓan fassara, baya karɓan ta'wili, kowa zai iya sanin ma'anansu. To kenan wannan su ne sun fito ƙarƙashin wato zanniyu dilalati. Amma mutashabihat kuma dama mun yi bayani su da can, dukkan mutashabihat suna shigowa cikin nusus ijtihadiyya ko nusus zanniyatu dilala, suna da ma'anoni wanda ba za a yanke cewar ga abin da suke ba da shi ba, ga inda suka tsaya, ba sa karɓar fassara ba. A'a, mutashabihat suna ƙarƙashin almasailu al-ijtihadiyya dama. To kenan Alqur'ani ɓangare mai yawa daga cikin sama dukkan sa zanni dilala ce, wato dilala ma'anin da yake badawa zanni ne ba yaƙini ba. Don haka mutum zai iya bincike yau, gobe, jibi, ya samo abin da malamai magabata suka tsaya a kan shi, koko ya zo zai iya samun wani abin da malamai ba su zo da shi ba. Don haka mun ce an shar'anta koko an yadda ƙarƙashin Musulunci mutum ya yi fassarar Alƙur'ani idan ya sami alatu na fassarar Alƙur'ani. Don haka gobe ma mutum zai iya rubuta, zai fara rubuta fassarar Alƙur'ani, ba wanda zai zo ya ce masa, "Kai malam, waye baka daman ka rubuta fassara Qur'ani bayan malamai magabata sun rubuta ba su bar komai ba?" Baka da wannan hurumin, saboda ayar Qur'ani yana ɗauke da ma'anoni daban-daban, la tanqadi ajaibuhu wala yakhluqu bi kasratir raddi, baya karewa da yawan karantawa, ma'anonin shi ko ba sa karewa. Don haka yau za ka yi rubutun, za ka rubuta fassara Qur'ani, gobe ma ka rubuta, jibi ma ka rubuta, za ka iya samun wasu ma'anoni wanda malamai magabata ba su kai gare su ba. Ba mamaki, saboda ai Allah madaukakin sarki Baiwarsa ba ta da iyaka. Zai iya ba ma wani baiwa ko ya masa wani fatahi wanda baiwa wanda ya gabace shi ba, ya zo da wani sabon abu wanda malamai magabata ba su zo da shi ba. Don haka Alƙur'ani ɓarayi ko ɓangare mai yawa daga cikin ayoyinsa dukan su zanniyatu dilala ne. Sannan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mun ce akwai qat'iyatu dilala, akwai ita kuma zanniyatu dilala. Qat'iyatu dilala ita ce wanda ma'ananta ya fita karara, baya buƙatan fassara, baya buƙatan ta'wili, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ba da ma'ananta, kenan ba a buƙatan wani wanda zai zo ya sake mana fassara kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ishe mu, babu wanda zai zo ya yi fassara fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To gashi Alqur'ani ya faɗi abinsa qat'iyyu dilalati ne, qat'iyyat kuma wato qat'iyyat subut, amma ayoyin da suna ɗauke da ma'anoni da yawa kuma fa, da kuma hadisan da suke ɗauke da ma'ana da yawa fa, ai wurin bincike ne, wurin ijtihadi ne. Malaman usul sun ce mutum wato zai yi nan wurin ma akwai ƙima ta ijtihadi, ba da kasancewar yawanci daga ayoyin Alkur'ani dukansu mutashabihat ne, ko dukansu ma zanniyatu dilala ne, yawanci daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zanniyatu dilala ne. Da haka mutum ya kamata ya yi bincike, kuma an ba shi daman ya yi bincike yau da gobe da jibi, muddin yana da alatu na ijtihadi tare da shi wanda suna da faɗi, suna da girma su kansu. Mutum idan ya tare wa'annan wato alatu tare da shi, zai iya yin bincike yau, ya yi bincike gobe, ya yi bincike jibi. Sannan kuma yana da daman ya saba ma wanda suka gabace shi, muddin yana da wato wa'annan alatun sun inganta gare shi, ya karɓi wato abu da ake kiran shi al-usul, a usulu shari'a, wato bai yi karau da wato ginshiƙoƙi na shari'a ba, zai iya yin bincike. Sannan binciken nan ba wanda zai ce masa wannan wanda ka yi shi ɗin nan jahilci ne, wanda ka yi shi ɗin nan bid'a ne, wanda ka yi shi ɗin nan son rai ne da sauransu, muddin ya yi la'akari da wayannan wato usul wanda malamai sun yarda da su, musamman ma malaman usulul fiqh. To yannan masaila su ne masailu qat'iyatu thubut da kuma qat'iyatu dilala. Malamai sun ce ana samun su, suna kuma da yawa na gaske, suna da yawan gaske, ana yawan samun su ƙarƙashin abu da ake kiran shi ayatul ahkam wa ahadithul ahkam. Wato akwai ɓangare mai girma cikin Alƙur'ani, shi a hukunce hukuncen wato fiqihu da kuma rayuwa na yau da kullum ne yake bayani a kansa. Don haka a cikin wa'annan ayoyin ahkam, ayatul ahkam ɗin nan, wa'annan nasoshin suna wurin kenan. Tunda mun ci ayat, kai kanka din zaka san cewar wato qat'iyatu thubut ne, tunda dukkan aya ta Alqur'ani tabbatacciya ne, dangancinta ma Allah madaukakin sarki tabbatacce ne. Saboda in baka yadda ma cewar tabbatacce ne ba, kenan kayi tuhuman akwai abu da aka buya, aka ɓoye shi daga Alqur'ani, ko akwai abun da aka kare shi daga Alqur'ani. Mu kuma wato ulama'ul muslimin qudama muhdasin, malaman musulunci na da da na yanzu, duk sun yi tarayya akan ayoyin Alkur'ani dukkan su ingantattu ne, dukkan su mutawatirai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su daga mala'ika Jibril nan take, kuma zai sa kataba su rubuta su, kuma ya faɗe su ga al'umma. To na biyu kuma su ne ahadisul ahkam. Ana samun wa'annan wato masaila wanda su zaniyatu qat'iyatu thubut, zaniyatu dilala, a ƙarƙashin abu da ake kiran shi ahadisul ahkam, hadisai da suka ɗauki hukunce-hukunce na shari'a, dukansu ƙarƙashin wa'annan ake samun su. Sannan kuma ana samun su cikin littattafan alfiqhul muqaran, wato fiqihu wanda yake ɗauke da mazhabobi daban-daban, wanda yake ɗauke da ra'ayin mazhabobi daban-daban, ana samun su ƙarƙashin sa. Badan bi masaili almuta'alliqati bi babi tahara, farawa daga mas'aloli da suka danganci babi na tahara. Zaka iya samun wasu wato suka yi magana akan miqdaru koko sashen da ya kamata a shafe shi daga kai idan ana yin alwala. Za ka samu an yi saɓani malamai, musamman ma tsakanin Shafi'iyya da kuma jumhurul ulama, sun yi saɓani akan abin da miqdarin da ya kamata a shafe shi daga kai. Shafi'i ya tafi akan cewa ko ka shafe shi haka yayi, ka ɗau ruwa haka ka ɗan taɓa, ko gashi uku ka samu daga gashin ka taɓa shi, shikenan.
Sauran malamai kuma sun ce ka shafe shi sosai, wasu ma sun tafi akan idan ka tafi da shi baya ka dawo da shi gaba. To menene ne tushen saɓanin su akan wannan shafa kai da ya zo cikin alwala? Diba da kasancewarsa ya zo cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Alƙur'ani inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila wa arjulikum ila al-ka'bayn. Kaga nan akwai riwaya guda biyu. Akwai da tace famsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn, akwai kuma wanda suka tafi akan famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kuma kowanne karatu idan kai ta ta ɗauke hukunci daban. Dan haka hukunci, wato nahau, ilimin nahau yana da wato zama sosai, yana da gindin zama a ƙarƙashin Alƙur'ani ko sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin yana iya canza ma'ana ya ba, kuma yana iya canza hukunci. Kaga karatu guda biyun nan kowanne ta ba da hukunci daban-daban. Idan ka ce famsahu bi ru'usikum aydiyakum wa arjulakum ila al-ka'bayn, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Idan ka ce wa arjulakum, zaka shafe famsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Idan ka ce famsahu bi ru'usikum, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum bi wujuhikum wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Idan ka tafi akan wa arjulikum ila ka'bayn, wa'inda sun ba da hukuncin za a shafe kafa, shafawa kawai ba sai an wanke ta ba. Dalilin su shine ai al-matuf yana ɗauke da hukuncin abin da aka adafa shi akan shi. Duk abin da aka ɗaura shi akan ɗan uwan shi to zai ɗauki hukuncin shi. Dalili, idan ka ce ja'a Muhammadun bilibasin ahmar wa Ahmad wa Khalid wa Idris misali, to tunda ka ce ka faɗi na farko Muhammad ya zo da jan kaya, to idan ka sa wawul atfi ɗin nan zai ba da ma'anan farko, wato shi Muhammad Ahmad wanda ya zo bayan shi, shi ma ya ɗauki jan riga, da Idris wanda ya zo bayan shi, shi ma ya ɗauki jan riga, dukansu hukunci guda ɗaya suka shigo da shi. Dalili ko wannan waw ɗin nan ne kawai, wawul atf. To wawul atf kamar yadda tana ba da wato hukuncin irabinta, zai wato abin da ya zo baya zai biyo abin da ya zo gaba, to haka nan hukuncin dalilin hukunci shi ma zai ba da shi haka ɗin nan. Don haka famsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn, tunda aya ta ce famsahu bi ru'usikum, to ku shafe da kanku da kuma kafanku. Kenan kafan ma sun ba ta hukuncin shafewa kawai, a shafa ta kawai, tunda abin da ya gabace ta din ya zo gabanta shafi ne, don haka kafan ma za a shafe ta ne. Idan kuma ka ce ka ba da wani ma'anan, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Kaga hukunci na farko ighsilu wujuhakum wa aydiyakum, wanki ne, hukuncin farko wanki ne, ka shafe, ku wanke fuskanku da kuma hannayenku zuwa idon hannu nan. Sannan famsahu bi ru'usikum wa arjulakum. To kaga arjulakum ɗin nan ya zama ma'tuf, wal ma'tufu ala al mansubi mansub, wato hukuncin atuf zai ba da wato hukuncin abin da ya zo bayan shi. Tunda shi na farko wujuhakum wa aydiyakum sun zama mansubai ne, wato fataha ne a saman su, to tun shi kafan ma ta zama maftuha, to duk hukuncin zai zama ɗaya ta wajen irabi da kuma ta wajen wato hukunci na sallah ko na alwala. Shafewa ta canza da li'irabi da kuma wanki ya canza da li'irabi. Ka gane? Kenan gashi kuma nassi na Alƙur'ani ne, tabbatacce ne, babu shakka a kansa, amma malamai suka yi saɓani diba da kasancewar wato canjin karatu ko canjin ƙira'a ko canjin harakatul i'rab wanda suka biyo bayan kowace kalma. Can inda ya zama maftu, to abin da ya zama wato ya biyo bayan sai in ya zama maftu shi ma zai biyo hukuncinsa. Idan shafi ne zai koma shafi ne, in kuma wanki ne zai zama shi ma wanki ne. To ire-iren waɗannan abubuwan suna da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan sun ba da misali da naqdul wudu'i bi lamsil mar'a, mutum idan ya taɓa mace da sha'awa ko ba sha'awa, malamai dai suka mana bayani, musamman ma wato malaman Malikiya, idza qasada allazata fawajadaha fa alayhi alwudu, wa in lam yaqsidha fawajadaha fa alayhi alwudu, Wa illam yaqsidha wa lam yajidha fala wudu'a alaihi. Ko ba haka ba ne malaman Malikiya? To sauran malamai akwai wanda suka yi saɓani akan cewar ai shafi ba shi da, wato ba zai warware alwala ba. Su ma kasancewar nassin da ya zo a kansa ɗin nan hammalul auju, yana ɗauke da ma'anoni daban-daban, ba muhkami ba ne ba, duk da kasancewarsa ya zo cikin Alƙur'ani ko cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da kuma masailus salati, fal wajibu alladhi la budda min qira'ati fi salah, kaman kuma abin da ya zama dole sai an karanta shi cikin wato Alƙur'ani, a karanta shi daga Alƙur'ani, shi ma yana nan a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sashin da dole sai an karanta shi da Alƙur'ani. Wasu sun tafi akan mutum in bai karanta Fatiha akan kowace raka'a to sallarsa ta bata inganta ba, dogaro da hadisin da yake cewa man lam yaqra bi fatihatil kitabi ko ummul kitabi, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai yi karatu da fatihatul kitab, sallansa bata inganta ba. Wasu sun tafi akan wato adamul kamal, fala salata alaihi, wato sallansa bata kammala ba. Wasu kuma sun tafi akan bata inganta ba gaba ɗaya. Don haka sun wajabta karanta Fatiha akan kowace raka'a. Wasu kuma sun tafi akan a'a, in ka karance ta lokacin da malam, wato liman yana yin sirru ma ya isa. Sannan kuma wasu sun tafi akan basmala, basmalan da ake yin ta akan wato Fatiha, akan kasancewar idan mutum bai haɗa ta da ita ba, bai ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim har zuwa ƙarshe ba, to sallansa ba ta inganta ba, a diba da wannan hadisin da ya ce man lam yaqra, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, domin ita basmala ai sashe ne daga fatihatul kitab. Kenan mutum idan bai karanta basmala ba, in ka irga ayoyinta zaka same su guda shidda ne, alhali ko ayoyin Fatiha guda bakwai ne, sa asab'ul masani, ko ba haka ba ne? Idan ka irga alhamdulillahi rabbil alamin banda bismillahir rahmanir rahim, sai ka same su guda bakwai, guda shidda. Dan haka dole ka karanta ta. Wasu kuma sun tafi a'a, ai ita bismillahir rahmanir rahim ita ai wato ta tabbata a suratul Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, amma kasancewar ta farkon Fatiha ba aya ce gare ta ba, ta zo ne don ta raba tsakanin surori ne. Don haka idan mutum ya gama sura zai ce bismillahir rahmanir rahim, sannan ya fara wata sura daban, amma ba wai sashi ne daga cikin Fatihatul Kitab ba ne ba. Kenan kaga wato nassi ne yana nan cikin Alkur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mutawatira, amma nuni ma'anan da yake yin nuni gare shi ɗin nan yana ɗauke da ma'anoni daban. Don haka ba muhkami ba ne ba, ana iya samun saɓani ƙarƙashin shi domin yana ba da ma'anoni daban-daban. Kenan babu abin da ake buƙata daga gare ka kai mai bincike ko kai mai yin ijtihadi, ka yi haƙuri. Idan wani ka ya zo da wani wato mai bincike wanda ya saba ma naka, kada ka sai ka ce shikenan naka din shine alqati allazi la ya'ti al-batil bayna yadayhi wala min khalfihi ba. A'a, ka yadda cewar akwai wanda zai zo tare da kai bayan ka, ko ya riga ka, ya zo da hukuncin da zai fi naka ƙarfi, ko zai zama irin naka, ko ya gaza ma naka, ko naka din shine ya zama ya fi nashi. Amma kar ka yanke ka ce shikenan nawa din shine ololuwa, shine ƙarshe. Abin da ake nufin ake son ka da shi kenan. Sannan na biyu, ana son ka bayan ka tabbatar da kasancewar wannan ga ma'anan da kai bincike kuma alatu na bincike sun kai ka gare shi, to ka zo kuma ka yi shi, wato ka san yadda za ka saukar da shi a ƙasa, a yi aiki da shi a aikace. Abin da ake kiran shi alfiqhu tanziliyu ko tahqiqul manat a bakin al-Imam ash-Shatibi, domin ka haɗa tsakanin annazari da kuma a tatbiqi ƙarƙashin wayannan masaila. To yan uwa, a nan ne da wannan za mu rufe waton yin bayani ƙarƙashin almasailu al-ijtihadiyyatu a ɓarayin su guda biyu, almansusu alaiha wa ghairul mansusi alaiha. Bayan mun yi bayani na farko wanda shine almansus alaihi, kuma mun ce ya shi ke ɗauke da wato ɓarayi ko gefe mai girma da wato na bincike.
Sannan zai zo bayan shi almasailu azzanniyatu mutlaqa, sannan almasailu azzanniyatu alqat'iyya, sannan almasailu alqat'iyyatu azzanniyya, wa'inda su ne ayoyin hukunce-hukunce da kuma hadisul ahkam da sauran ayoyin da sun tabbata a cikin ayoyin Alkur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya, amma tana ɗauke da ma'anoni daban-daban, diba da kasancewar Alkur'ani kansa ɗin hammadul auju da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗin nan ma kanta. Idan mun cire al-muhkam, idan mun cire qat'iyyu dilalati, sauran ɓarayin duka wato zanniyu dilalati ne kuma mutashabih ne. An yadda mutum ya bincike ƙarƙashin shi kuma zai iya samun abun da wasu sun samu, koko ya samu ma wani abu da wato magabata ba su samu ba. An yadda kuma mutum ya yi saɓani ƙarƙashinsa, sai dai ba a yadda mutum ya kushe ma wanda ya saba masa ƙarƙashin wayannan ba, saboda kawar da rikice-rikice da kuma da'awa da ake cewar wato ake ta yi akan wayannan su ne masu gaskiya, wayannan ba akan gaskiya ba, akan matsalolin da malamai magabata su yi bincike akan su kuma suka yadda akan ai saɓani akan su. Khairu misalin kuma shine al-Imamu Malik, yayin da Abu Ja'far al-Imam Ja'far Abu Ja'far al-Mansur ya ce masa bari mu raba Muwatta ɗin nan, mu buga shi da yawa, mu raba shi cikin amsar biranen musulmi mana a wancan lokacin. Sai ce masa la ayyuhal, ka bari mana, wato inna sahaba takhtalafu fil tafarraqu fil amsar wa afta kullun bima yabdu lahu fala yumkinuna an nulzima an-nasa bi mashabin wahid. Wato sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun rabu cikin birane, kuma kowa yayi fatawa da abin da ya bijiro masa na hukunce hukunce. Da haka ba za mu iya lazamta mutane da hukunci koko da masaba guda ɗaya ba, kamar kowa akan wato akan inda ya tafi a gare shi. Wannan kadai ya ishe mu misali akan mu yadda cewar saɓani abu ne yardaje, saɓani abu ne ma mai kyau wanda yana sa musulunci ya bunƙasa, yana sa musulunci ya shigo cikin buƙatuwa na mutane, ya zo musu da hukunce-hukunce wanda zamani bai tsaya ba, diba da kasancewar annususu mutanahiya wa alwaqa'i wal ahdas ghairu mutanahiya, wato nasoshi abun karewa ne, sannan abubuwa fararru ba abun karewa ba ne ba. Fama yatanaha la yumkin an yuhita bima la yatanaha, dukkan abun da yake karewa bai isa ya mamaye wanda baya karewa ba. Allah ya ba mu ikon mu yi amfani da ilimi, Allah ya ba mu albarkacin ilimi, ya ba mu yin aiki da ilimi, kuma ya gwada mana gaskiya gaskiya ce mai ba mu ikon binta, ya nuna mana kuskure kuskure ne ya ba mu ikon guje mata. Hada, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.